Halin yanzu a ƙasar Nijar ana can ana shirin yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki. Kuma yanzu yanzu na gwanin labarin yana yawo, duk da ban tabbatar da shi ba, wasu suna cewa ma shugaban ƙasar Nijar yanzu yanzu ya riga da ya yi resigning, ma'ana ya sauka daga mulki. Wannan shine sojan da aka ce na jagorantar wannan juyin mulki mai suna Salifou Mody. Sun ɗauki wajen awa da awanni da zagaye fadar Muhammad Bazoum, sun hana shige sun hana fice. Tuntuni shugaban ƙasar Najeriya ya tura jirgi rundunar soji guda suka tafi Yamai domin su kai wa shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum, ɗauki. Kuma a halin yanzu shugaban ƙasar Benin ma yana tare da Baba Bola Ahmed Tinubu domin su tattauna akan wannan juyin mulki da ake shirin yi a ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Najeriya ya ce yana tare da Bazoum dizrin duk ya kuma ba zai taɓa yadda a yi juyin mulki a ƙasar Nijar ba.
We will not allow coup after coup.
Idan ba ku manta ba, shine shugaban ƙungiyar ECOWAS ne yanzu, kuma wannan furcin shine furcin da ya sanda ana rantsar da shi. Ƙasar America sun fito sun nuna rashin goyon bayan su akan wannan juyin mulki da ake shirin yi a ƙasar Niger. Sakatare na United Nations Antonio shi ma ya nuna rashin goyon bayan sa. Wanda ba sani ba, idan ana juyin mulki zuwa ake a tsaya a kanka da bindigogi, ko ka yi signing ka ce ka yi resigning, ko kuma a kashe ka. Wasu idan ka ci sa'a kai resigning ɗin, za a barka a je a kulle ka a prison, wasu kuma kana yi za a kashe ka. Yanzu dai magana sahihiya shine suna can sun zagaye fadar Bazoum, amma ban sani ba ko sun samu shiga ciki ko ba su samu shiga ciki ba. Da haka ban tabbatar da magana cewa yayi resigning ko bai yi resigning ba. Game da na gaya muku da sojin Najeriya sun riga sun sauka a Yamai a halin yanzu, kuma kowace ƙasa ta cikin ECOWAS za su iya turo tallafin sojojin su cikin Yamai. Da haka idan kana zaune a cikin Yamai ko kuma kusa da Yamai, da Allah ka kula sosai. Har yanzu dai duk wani abu da ya ƙara faruwa zan zo muku bayani a lokaci kalilan. 'Yan ƙasar Nijar, muna tare da ku, muna muku addu'a Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kawo mana kwanciyar hankali a Afirka baki ɗaya.